To ga ka da tsakar ranar nan a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai Kano. Me ya faru ne kuma me ya kawo ka?
Ai yallaɓai, dole ni ma in kawo kaina. Na ga wani abu ya faru, the same thing abin da ya faru da ni. Wata ne muna tare da ita tsawon wata 6 muna soyayya. To mahaifinta bai son tarayya na da ita, ya yi ƙoƙarin ya raba mu da ita. Duk lokacin da ya ƙoƙarin raba ni da ita, tana attempting da ta kashe kanta ko kuma tana attempting da ta kashe wanda ya haɗa ta da ita. To abu dai da ya zo ƙarshe yanzu haka ta sha fiya-fiya akan cewa na rabu da ita, ba na son tarayya da ita. Ta sha fiya-fiya, tana asibitin Aminu Kano don cewa na rabu da ita. Mahaifinta kuma a kullum yana ikirarin cewa here ta kashe kanta in dai bani ita, sai dai akan ya bani ita gwara ta kashe kanta. To iya abin da na sani kenan
To kai me yasa ka zo nan yanzu?
Ni na kawo kaina ne saboda ko da wani abu ya faru da ita, ko ta kashe kanta ko kuma ta kashe wanda aka aura mata, don cewa ni ba da hannu a ciki, na cire hannuna akan rayuwana da ita.
Ta ce za ta kashe wanda za a aura mata ne?
Sosai, ta ce za ta kashe wanda za a aura mata, ko da daren auren su ne sai ta kashe shi.
Yawa ta gayawa?
Ta faɗa wa ubanta mahaifiya, ai ta faɗa wa mahaifiyanta uwa, ta faɗa wa ubanta. A kullum kuma in da ta yi magana ko a gaban suwaye ne, za ta iya cewa sai ta kashe wanda za a aura mata. Duniya ma sun sani.
Kai tsawon yaushe kuke tare da ita?
Tsawon wata 6 muna tare da ita.
Misali kai baka ce za ka aure ta ba ne shi yasa suka ba wani koya abin yake?
A'a, kawai mahaifinta ne bai son rayuwa da ni tun daga wata 1 da muka fara rayuwa da ita ma yake fito da wasu abubuwa yake akan cewa lallai zai raba ni da ita.
To me yasa? Shin ko kana da me dalilin haka? Ai dole akwai dalili, ba za a ce za hana ka yarinya ba sai da dalili. A ganin ka me dalilin?
To gaskiya wannan dalilin ne dai ban sani ba, saboda a kullum in ya tashi zai magana ma ba iya samun wani ahalina daga cikin 'yan uwana ko wannan, sai dai mutane wanda suke tare da wana yake faɗa musu cewa kawai ba zai bani yansa ba, bai faɗi dalili.
Ko dai kana da wani mugun hali ne kai da baka faɗa ba? Ko ba mu sani ba mu anan.
Gaskiya ban da shi. Gaskiya ban san wani hali nake.
Shaye-shaye haka ɗin nan?
A'a, ban da shi gaskiya.
Ko tsaya, ko baka da sana'a ne ma shi yasa yake tunanin cewa gobanta kar ajiya ba mara sana'a?
A ina sana'a sosai, ina ɗinka jesi, ina aiki a factory wana.
Za kuma ka iya rikita?
Zan iya sosai ma.
Yanzu a ganin ka aka ce to me yasa aka ce ba za a baka ba, kai me kake kawowa dalilin to tunda ka ce baka waɗannan abubuwa?
To kawai dalili ne dai na mutumin shi yanayin halayensa, kawai in ya tsaya abu ɗaya ba iya canzawa, duk abin da ya faɗa yana ikirarin cewa shi sama da shekara 40 in ya faɗi magana ba ya canjawa.
To kai yanzu me kake buƙata da ka kawo kanka Bompai?
Kawai ni na zo na kawo kaina ne saboda in kare kaina, ko da me ta yi ni ba hannuna a ciki.
To kai har yanzu me labarin mu'amalarka da ita yanzu tunda ya tsayar da kai, ka ci gaba da mata magana ne, ya abin yake?
Eh gaskiya daga ranar da aka ce ta sha fiya-fiya suna asibiti ban sake wani mu'amala da ita ba, ko waya ko kuma in ji wani information akan
ta. To ya kuke haɗuwa da ita kuma?
Kawai sai dai ita ne za ta iya biyo abokanayena ko kuma in na je ball ta aiko a kira ni ko kuma wannan. To duk yanzu ma na yanke ma ball ɗin ma na haƙura da shi akan wannan abin da ya faru. Kawai ni na kawo kaina ne kariya ga mutane, ya zamanta cewa in abu ya faru da kai, kai sauri ka zo wajen hukuma a tabbatar.
Da din me yasa da ake wannan abin baka zo ba sai yau?
Eh kawai ai bai kai tsamari ya kai a ce da aje hukuma bane, kawai ita da iyayenta ne wannan, ban san me suke tattaunawa ba.
To gashi tun daga unguwarku baka tsaya ko ina ba, ko wani ofis da ko ƴan uwa ko wasu manya da za a zauna a yi wannan magana ba sai Bompai, me yasa?
Ai kawai na ga wata ne ita ma ta yi wannan aika-aikan, shi yasa ne sauri kawai na zo ni Bompai saboda in kare kaina.
Aika aikan me ta yi?
Don akan cewa ba ta son wanda za a aura mata, da next da aka aura mata ita washe gari ta yanke masa gaba.
To ai kai baka ma ji labarin ma kenan ba. Haka ka ji kai?
Ni haka na ji.
Me ka ji kai a labarin?
Kawai na ji labarin cewa ne akan ta aure shi ba ta son sa, iyayenta ne suka ce za su aura masa, ta yanke masa gaba.
Wa ya gaya maka wannan labarin?
Labari ne na ji a unguwarmu wanda ya yaɗu duniya.
To ku yanzu wannan labarin ma a haka ya je muku?
Sosai, a haka ya zo mana.
Akan cewa?
Akan cewa ba ta son sa, ta yanke masa gaba.
Allah.
Ni ma gudun hakan ya faru da ni yasa na zo na kare
Baka ji labarin da kanka a gidan rediyo ko a wayarka ka gani ko wani abu makamancin haka ba, kawai kai ji na unguwa?
Labari ne kawai na mutane da ya yaɗu a duniya.
Ta Allah ya kiyaye.
Amin.
Ke kuke tare da ita?
Tsawon wata 6 muna tare da ita.
Misali kai baka ce zaka aure ta ba ne shi yasa suka ba wani koya abin yake?
A'a, kawai mahaifinta ne bai son rayuwa da ni tun daga wata 1 da muka fara rayuwa da ita ma yake fito da wasu abubuwa yake akan cewa lallai zai raba ni da ita.
To me yasa? Shin ko kana da me dalilin haka? Ai dole akwai dalili, ba za a ce za hana ka yarinya ba sai da dalili. A ganin ka me dalilin?
To gaskiya wannan dalilin ne dai ban sani ba, saboda a kullum in ya tashi zai magana ma ba iya samun wani ahalina daga cikin 'yan uwana ko wannan, sai dai mutane wanda suke tare da wana yake faɗa musu cewa kawai ba zai bani yansa ba, bai faɗi dalili.
Ko dai kana da wani mugun hali ne kai da baka faɗa ba? Ko ba mu sani ba mu anan.
Gaskiya Gaskiya ban da shi, gaskiya ban san wani hali nake da.
Shaye-shaye haka ɗin nan?
A'a, ban da shi gaskiya.
Ko tsaya, ko baka da sana'a ne ma shi yasa yake tunanin cewa gobanta kar ajiya ba mara sana'a?
A ina sana'a sosai, ina ɗinka jesi, ina aiki a factory wana.
Za kuma ka iya rikita?
Zan iya sosai ma.
Yanzu a ganin ka aka ce to me yasa aka ce ba za a baka ba, kai me kake kawowa dalilin to tunda ka ce baka waɗannan abubuwa?
To kawai dalili ne dai na mutumin shi yanayin halayensa, kawai in ya tsaya abu ɗaya ba iya canzawa, duk abin da ya faɗa yana ikirarin cewa shi sama da shekara 40 in ya faɗi magana ba ya canjawa.
To kai yanzu me kake buƙata da ka kawo kanka Bompai?
Kawai ni na zo na kawo kaina ne saboda in kare kaina, ko da me ta yi ni ba hannuna a ciki.
To kai har yanzu me labarin mu'amalarka da ita yanzu tunda ya tsayar da kai, ka ci gaba da mata magana ne, ya abin yake?
Eh, gaskiya daga ranar da aka ce ta sha fiya-fiya suna asibiti ban sake wani ma'amala da ita ba, ko waya ko kuma in ji wani information akan ta.
To ya kuke haɗuwa da ita kuma?
Kawai sai dai ita ne za ta iya biyo abokanayena, ko kuma in na je ball ta aiko a kira ni ko kuma wannan. To duk yanzu ma na yanke ma ball ɗin ma na haƙura da shi akan wannan abin da ya faru. Kawai ni na kawo kaina ne kariya ga mutane, ya zamanta cewa in abu ya faru da kai, kai sauri ka zo wajen hukuma a tabbatar.
Da din me yasa da ake wannan abin baka zo ba sai yau?
Eh, kawai ai bai kai tsamari ya kai a ce da aje hukuma bane, kawai ita da iyayenta ne wannan, ban san me suke tattaunawa ba.
To gashi tun daga unguwarku baka tsaya ko ina ba, ko wani ofis da ko yan uwa ko wasu manya da za a zauna a yi wannan magana ba sai Bompai, me yasa?
Ai kawai na ga wata ne ita ma ta yi wannan aika-aikan, shi yasa ne sauri kawai na zo ni Bompai saboda in kare kaina.
Aika aika me tai?
Don akan cewa ba ta son wanda za a aura mata, da next da aka aura mata ita washe gari ta yanke masa gaba.
To ai kai baka ma ji labarin ma kenan ba. Haka ka ji kai?
Ni haka na ji
Me ka ji kai a labarin?
Kawai na ji labarin cewa ne akan ta aure shi ba ta son sa, iyayenta ne suka ce za su aura masa, ta yanke masa gaba.
Wa ya gaya maka wannan labarin?
Labari ne na ji a unguwarmu wanda ya yaɗu duniya.
To ku yanzu wannan labarin ma a haka ya je muku?